Shu'umin Namiji, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 32. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wata 'yar ƙaramar riga wacce ta tsaya iyaka gwiwarta kawai ta sanya, haɗe da sanya igiyoyin da ke gaban rigan ta ɗaure cikinta. Haurawa ta yi kan bed ɗin ta kwanta, yana fitowa ya kuma sanya wani tirikwata ɗinsa da ya feshe jikinsa da turare. Wutan ɗakin ya kashe ya kunna musu na bacci, hawa kan gadon ya yi haɗe da jawo ta jikinsa. Kwanciya a jikinsa yana yi mata matuƙar daɗi, shi yasa ma duk sanda ma ya jawo ta jikinsa ma ba ta bijire masa. "Kin yi addu'a?" ya tambaye ta. Kai kawai ta ɗaga masa alamar eh. Addu'a ya yi shi ma ya shafa, kana ya lumshe idanuwansa, a hankali yake shafa bayanta. Cikin mintuna ƙalilan bacci ya ɗauke ta, sannu sannu shi ma bacci mai nauyi ya ɗauke shi. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, kasancewar a wancan lokacin ne kuma bacci ne yake ƙoƙarin ya sace ni a ɗakin su, za su zo su tare ni, shine ni kuma na yi sauri na tafi na je na yi bacci. To yanzu na tashi daga bacci, amma ba kuna jin ɗan bacci bacci a cikin muryata ba? To yanzu sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Washe gari ƙarfe 5 daidai jirgin su ya sauka cikin Nnamdi Azikiwe International Airport. A hankali yake taka matattakalan saukowa daga cikin jirgin. Sanye yake da riga da wando irin na sanyi navy blue color. Hatta takalman da ke sanye a kafafuwansa navy blue color ne. Ya yi kyau sosai, ya ƙara haske, sai dai kuma sosai rama ta bayyana kanta a jikinsa. Yana gama saukowa daga kan matattakalan ya nufi wajen da motocin da suka zo ɗaukar su suke fake. 4MATIC ya buɗe ya shiga haɗe da hakim cewa a gidan baya. Bayansa damuwa shi yasa ma baya son damuwa, shi yasa ma ya shiga mota ɗaya da su da bai shiga mota ɗaya da su ma iyayensa ba. Har suka isa gida tunani yake yi mai ya kamata yi, sai kuma yanzu da ya dawo yake ji gaba ɗaya Najeriya ma ta yi masa ƙunci haɗe da yi masa duhu. Da ya kulle idanuwansa Zara kawai yake gani. Yana fita daga cikin motar, direct ɓangarensa da ke cikin gidansu ya nufa. Falonsa tsaf-tsaf yake tamkar wanda ma wani yake rayuwa a ciki. Bedroom ɗinsa ya wuce, yana shiga ya karasa gaban wani tankamemen hotonta da ya sa aka masa kalanda da shi. Ya kafa a jikin bangon ɗakin shi. Rungumo ƙaton kalandan ya haɗe da lumshe idanuwansa tamkar wanda ya rungumo ta, amma kuma takaddun banza kawai da hoto ne ya runguma. "I really miss you, my Zara." Ya faɗi haka cikin murya mai sanyi da kuma tsananin rauni. Hannu ya sanya ya shafa daidai sai laɓɓanta da ke cikin hoton kalandan. "Bana tunanin zan daina kewarki Zara na. Tunaninki ya zama abincin ruhina. Ina son ki sosai. Lokaci yayi da ya kamata ki dawo gare ni. Mu yi rayuwar auren mu cike da farin ciki. Na daina komai Zara, shan giya, zina, duk na daina, please dan Allah. Ke nake jira ki zo gare ni har yanzu. Ina fata ki baki ba ma wani kanki ba." Yanayin yadda yake maganan da hoton, idan ka gan shi kai tsaye da sunan mahaukaci zaka kira shi, domin yana kallon hoto ne yana bayani tamkar wanda ya sa ɗan adam a gaba. Domin kuwa mai cikakken hankali ba zai taɓa aikata haka ba, yin magana da hoto. Wayarsa ya ɗauka ya yi dialing namban Abid. Bugu uku Abid ya ɗauka wayar, bai jira ma abun da zai ɗin zai ce ba, ya ce, "Wow, surprise kenan." ‘Yar ƙaramar tsaki zai ɗin ya cikin muryarsa mai rauni ya ce, "Ina son ganin ka Abid, yanzu a gidanmu please." Bai jira mai Abid ɗin zai ce ba, ya katse wayar haɗe da cilla wayar shi akan gado. Ya san Abid ba zai ki zuwa ba, shi yasa ma bai jira amsarsa ba ya kashe kiran. Zama ya akan wata kujera da ke cikin ɗakin, kan ɗan madaidaicin firij da ke ajiye a cikin ɗakin ya maida idanuwansa. Ji yake kamar ma ya tashi ya je ya ɗau wine ɗinsa ya sha kawai, sai dai kuma fa wata zuciya tana gargaɗinsa da cewa Zara ba ta so. Tun ran da ta gaya mishi wata baƙar magana akan shan wine ɗin da yake, bai ƙara sha ba har kuwa rana mai kamar ta yau. Duk da kuwa irin azabtuwa da yake idan bai sha wine ɗin ba, saboda ya riga da ya saba da shan giya. Shiru kawai ya yi haɗe da kama kansa ya rumtse idanuwansa. Abid ne ya turo ƙofar ɗakin nashi ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Ciki ciki zai ya amsa masa sallamar haɗe da watsa masa idanuwansa da suka yi jajur da su. Cike da mamaki haɗe da tsoro Abid ya matso kusa da Zaid ɗin da ɗan saurinsa. "Zaid, me ke damun ka haka? Yaushe kuka dawo? Ya jikin naka?" Duka wa'annan tambayoyin Abid ya yi wa Zaid ɗin a lokaci ɗaya, kuma duk amsar su yake nema idan har zai samu. "Abid, na kasa mantawa da ita, ita ce natsuwar tunanina. Ba na jin zan iya kai wani lokaci mai tsawo ba tare da na sanya ta a cikin idanuwana ba. Ina son ta sosai, ka sani kai ma." Kallon Zaid kawai Abid ɗin ke yi, ya ma rasa ma me zai ce masa. Kallon ɗakin shi ma ya shiga, sai a lokacin ya lura da maka ƙaton hoton nan Da ke manne a jikin bangon ɗakin Zaid ɗin. Wasu zane ne wanda Zaid ɗin ya yi, wasu hotuna har guda da ɗan dama. Wani irin tausayin Zaid ɗin ne ya tsirgar masa mai tsanani. Shi dai kan ba zai ce bai taɓa soyayya ba, amma kuma bai taɓa yin kwatankwacin irin wannan son mai tsanani da Zaid ɗin ke yi ba. Zama ya yi akan kujerar da ke fuskantar na Zaid, hannun Zaid ɗin ya kamo haɗe da cewa, "Ka zama jarumi Zaid, kada ka manta fa yanzu Zara matar wani ce kuma." Ya ishe ka haka Abid. Zaid ya katse abin cikin tsawa sosai. Matar wani? Matar wani? Abin da kuke ta faɗa fa kenan. Me yasa ni ba za ku duba halin da nake ciki ba? Shikenan dan tana matar wani sai na daina santa? Kafin wanda kuke ikirarin matarsa ce ya so ta, ni ne nan na fara son ta. Kada ka taɓa tunanin zan daina son Zara, Abid. Ba kuma ma zan taɓa samun natsuwa ba har sai Zara ta zama mallaki na. Ka taimake ni Abid, ka zo mu je gidanta mu ɗauko ta ta zo nan mu rayu tare, na san ita ma tana so na. Cikin murya mai tsananin rauni yake faɗar magana tamkar ma mai hankali. Kai kawai Abid ɗin yake girgizawa a zuciyarsa kuwa wutar tausayin Zaid ɗin ne ke kunnuwa. So ya makantar da zuciyar Zaid, ya sanya har ya kasa tuna cewa Zara a yanzu fa ta haramta a gare shi. Shi duk iskancinsa baya tunanin zai so matar da take da aure. Dukkaninsu shi da Zaid ɗin sun sani cewa shan giya da zina duk haramun ne, amma kuma saboda son zuciya irin tasu suke aikatawa. Yanzu kuma ga wani sabon saɓon da Zaid ɗin ya fito da shi, yana koya masa wanda kuma ya fi muni akan komai. Amma a wannan karan kan baya tunanin zai goya masa baya, duk da a baya yana goya masa baya. Ya ci gaba da son matar aure kan wallahi ba zai amince ba kuma ba zai taɓa taya shi ba. Haƙiƙa Zara ta kai macen da kowane ɗa namiji zai so ta, musamman ma wanda ya santa. Amma kuma tunda a yanzu ta zama mallakin wani, babu amfanin zai ya takura ma kansa a kanta. Zai Abi da kira sunansa da a raunace. Kansa kawai ya ɗaga ya kalle shi ba tare da ya ce da shi komai ba. Kada ka ga laifina Zaid. Mun hau wani mataki da yanzu dole ne mu faɗa ma kanmu gaskiya. Menene ribar da zukatanmu za su samu matuƙar suka bi hanyar da bai dace ba? Menene ribar da za ka samu idan ka ci gaba da dakon soyayyarta a cikin zuciyarka? Tazarar da ke tsakankaninka da Zara a yanzu yana da matuƙar yawa. Tana tare da mijinta kuma na san zuwa yanzu ta jima da zama shi kuma shi ma ya zama ita. Me yasa to? Me yasa kowanne mu bai isa ya sanya ka cire ta a cikin zuciyarka ba? Ko da wannan, a koda yaushe kada kana tunanin cewa wai Zara za ta dawo gare ka, ka daina wannan tunani. So ne ya sa mijinta ma ya aure ta. Kaga kenan haka nan kawai ba zai rabu da ita ba. Ka sa a ranka ma idan kaddara ta raba su babu yiwuwar Zara za ta amince ta aure ka. Kai da kanka ka san haka, amma zuciyarka tana yaudaranka. Hakika ni ma shaida ne akan cewa har yanzu Zara tana son ka, amma hakan ba wai yana nuni da cewa za ta iya kashe aurenta ta aure ka ba. Kai, ko ma da a ce ta fito a gidan aurenta, to bana tunanin Zaran za ta amince ta aure ka. Ka manta kawai da ita zai. Ka sa wa zuciyarka salama, akwai mata da dama da yawa a cikin ƙasar nan da ma sauran wasu ƙasashen ƙasanmu da ma nahiyarmu. Ka samu wata ka ba wa ajiyar zuciyarka, na tabbatar wata rana komai zai zamo labari. Abi ya ƙare magana yana mai dafa kafaɗan Zaid ɗin alamar son ƙarfafa masa gwiwa. Wata tsaki mai ƙarfi Zaid ɗin ya ja haɗe da ture hannun Abid da ke kan kafaɗansa. Har abada ba zai daina yi wa wanda ya ce ya rabu da Zara kallon mahaukaci ba. Wai Zaran nasa ake so ya manta da ita ya daina son ta? Sai yaushe mutane za su gane cewa cire so ba kamar cire takalmi ba ne? Har sai yaushe mutane za su fahimci cewa so ba ɗan adam ke sama kanshi ba? Miƙewa ya daga zaunen da yake haɗe da shigewa cikin bathroom, ko sake kallon inda Abid ɗin ma ke zaune bai yi ba, duk da ya kasance shi ne hope ɗin shi. Ajiyar zuciya Abid ɗin ya sauƙi haɗe da gyara zamansa akan kujera, yana nan yana jiran fitowarsa, ko da ko awa ɗaya zai share a banɗakin ba zai tafi ba sai ya jira shi. Zaid baya son gaskiya wani lokaci, kuma ko da zai mutu sai fa ya faɗa masa gaskiya. Ai soyayya ba hauka ba ce. Sun matar aure ba zai jawo maka in ban me zai ja maka in ban da wahala da kuma ƙarin zunubai? Tana nan tana gidan aurenta ka zo wai wai kana son ta, ka ji shashancin banza, shashancin wofi. Zaid kuwa ya ji matsi, ruwa na fitowa daga showa yana dukan jikinsa. Ɗaure da tawul a ƙugunsa ya fito daga cikin bathroom ɗin. Kallo ɗaya ya yi wa Abid ya ɗauke kansa. Abid na kallon sa har ya gama shafa man. Saboda na ce ka manta da Zaran shine kake fushi da ni ko? Kai kanka ka san abin da kake yi ba daidai ba ne Zaid. Sannan ya isa, ya isa Abid. Zai dai katse shi a ɗan Kausashe. Murmushi kawai Abid ɗin ya haɗe sa kai tsaye fice daga cikin ɗakin. Ya san zai ya hau sama ba zai taɓa sauraron sa ba. Wanda ya nisa to tabbas baya jin kira. Tun fitarsa ta shiga cikin kicin ɗin, yau ba ta son ma ya sayo musu abinci, ta fi so ta girka musu da kanta. Shinkafa ce fara ta yi wanda ta ji zallan tsokan kaza, da kanta ta haɗa abun nan ta sanya a cikin firij. Ta kammala komai, yanzu saura kawai dai ta yi wanka ne. Ƙaran wayarta ta juyo da sauri ta nufi ɗakin inda wayar ta take. Wata namba ce special ke yawo akan screen ɗin wayar. Dan tsayawa ta yi tana ƙarewa namban kallo har kiran ya katse bata ɗauki wayar ba. Wani kiran ne kuma ya sake shigowa, a hankali ta ɗaga wayan ta ƙara wayar a kunnenta. "Zara," ta ji wata murya wacce ba za ta taɓa mantawa da ita ba ta kira sunanta. Jikinta ne ya soma rawa yayin da bugun zuciyarta ya ƙara tsananta. Shin da gaske ne ko kunnuwanta ne ba su jiyo mata da kyau ba? Kusan mintuna 5 ba a sake cewa komai ba daga cikin wayar, haka kuma ita ma bata ce komai ba. "Waye?" Ta yi tambayar cikin wasu kalamammu, wasu wararrun kalmomi yayin da tsoro ke sake ɗarsuwa a cikin can zuciyarta. "Zara na, me yasa zaki bar ni? Kin bar ni cikin kunci da tarin damuwa. Ya zan yi da soyayyarki ne Zara? Ba zan iya rayuwa ba idan babu ke. Please ki taimaka, ki taimaki rayuwata da kuma zuciyata da ta jima da matsowa da matowa akan ƙaunarki." Jikinta ne gaba ɗaya ɗauki rawa har bata ma san sanda wayar ta zame daga hannunta ba. Take ta faɗi ta tarwatse a ƙasa. Ita kan ma bata san sanda ta zame ta durƙusa gwiwowinta a ƙasa ba. Hawaye ne suka shiga fitowa daga cikin idanuwanta. Zaid shine sunan da take ta nanatawa a cikin zuciyarta. Sai yaushe ne zai barta ta huta ta yi rayuwar aurenta cikin natsuwa? Anya kuwa zai bai samu matsalan ƙwaƙwalwa ba? Ta tambayi kanta. Shiru ta yi haɗe da lumshe idanuwanta, ƙirjinta kuwa har yanzu bai daina bugawa da sauri ba. Cikin tsananin mamaki yake kallonta, da sauri ya ƙaraso inda ta durƙushe haɗe da tsugunawa ya ɗaura hannuwansa kan kafaɗunta. "Me ke faruwa?" Ya tambaye ta cike da kulawa. Da sauri ta buɗe idanuwanta da suke a lumshe, bata san ma yaushe shigo ɗakin ba. Kallonta yake sosai da alaman amsa yake so ya ji daga bakinta ba kallo ba. Da sauri ta shiga goge hawayenta haɗe da tashi tsaye. Kallonta yake har ya shige cikin toilet. Idanuwansa ya sauke akan wayarta wanda ta tarwatse akan tiles, gaba ɗaya ma screen ɗin wayar ma ya fashe. Mamaki haɗi da ɗaurewar kai ne matuƙa suka kama shi. To me ya faru? Ya ganta tana hawaye, ga kuma wayarta ma da ya gani a ƙasa a tarwatse. Ya yi ma wa kansa tambayar cike da son sanin menene ma abun da ya sanya hakan ya faru. Tattare wayar ya yi haɗe da komawa kan gado ya zauna, zuciyarsa cike fal da tarin tambayoyi. Zara kuwa tana shiga cikin toilet ta soma sauƙi ajiyar zuciya akai-akai. Me ta aikata ne hakan? Gashi yanzu ya zo ya ganta cikin halin damuwa. Ta san dole ne shi ma sai ya sanya kansa a damuwa matuƙar har tana ta kasance a cikin damuwa. Yanzu idan ya tambaye ta me ma ta san za ta ce masa? Wasu hawaye ne suka sake zubo mata daga cikin idanuwanta. Ai da sauri ta sanya hannuwa ta share. Haka ta yi wanka duk tana jin zuciyarta babu daɗi. Ɗan ƙaramin tawul ta ɗaura a jikinta wanda ya tsaya iyakacin cinyarta. A hankali ta buɗe ƙofar bathroom ɗin ta fito. Karab idanuwansu suka ƙara haɗewa waje guda. Ai da sauri ta kawar da kanta gefe haɗe da nufar wajen durowa. Kallon santala santalan cinyoyinta yayi da suke bayyane a fili. Ya shiga wani iri ya ji a cikin zuciyarsa, da sauri ya ɗauke kansa kawai. Ganin da ta yi cewa baya kallonta ne ya sanya ta yi saurin zura dogon wando na pencil jeans haɗe da wata farar top shirt mai kyawun gaske a jikinta. Yau ne karonta na farko da ta fara sanya irin waɗannan kayan a jikinta. Ita kanta sai ta ga ta burge kanta, domin dai kuwa hips ɗinta sun fito a cikin wandon sun yi ɗas da su kamar wanda aka zana. Kasa daurewa yayi sai da ya je ya kafa mata idanuwansa sosai, ta yi masa kyau, bai taɓa ganinta a cikin irin wannan shigar ba. Ta ɗau hankalinsa ƙwarai, lallai Zara mace ce har mace, komai nata mai kyau ne. Tana tsaka da shafa turare a jikinta ta ji ya kira sunanta. Tsayawa ta yi cak daga abun da take haɗe da juyowa, sai dai kan bata kalle shi ba. Ta amsa kiran da ya mata. "Zo nan," ya ce da ita a taƙaice. A hankali ta shiga takawa har zuwa inda yake. Tana ƙarasawa gare shi ta durƙusa a ƙasa haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa tana mai wasa da yatsun hannunta. Hannunta ya kamo haɗe da jawo ta jikinsa ya zaunar da ita a kusa da shi. Cike da kulawa haɗi da lallami ya shafa kumatunta ya ce, "Kin yi kyau." Tsintar kanta ta yi da yi masa murmushi. "Me ke damunki? Sannan menene dalilin da ya sa na ga wayarki a fashe gaba ɗaya kuma ta tarwatse?"
Allah sarki, abin da aka saba yi kullum da koyaushe, ku yi haƙuri. Wannan saƙo, ko in ce abin da zan gabatar a nan, na 'yan mata ne. Duk da na san iyaye suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma wasu gaskiya ana samun matsala ta wannan ɓangare. To, ki ɗauki wani abu da ya faru a nan a mazaunin kamar abu ne wanda zai koya ma mijinki tausayinki. A duk lokacin da duk abin da kike ya kira ki, ba kawai da kai zaki amsa masa ba, ki amsa masa da fatar bakinki, kunnuwansa su ji amon muryanki. Sannan kuma duk lokacin da kika kusanto shi, zaki bashi ne ko zaki karɓa, ko kuma koma menene, matuƙar dai zaki karɓa ne ko zaki ba da ko kuma zaki saurara, wato zaki saurari abin da zai ce miki, to ki tabbatar kina mai ɗan sunkuyar da kanki alamar ban girma a gare shi, tunda shine gaba da ke kuma mijinki, kamar yadda ita ta yi. Shawara ce sannan kuma nasiha ce. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Allah ya kyautata zamantakewar aure, shine fatan mu. Mun gode sosai. Mu ci gaba. Na san wasu ba su ji daɗi ba, amma ku yi haƙuri. Kanta ta shiga girgizawa alamar babu. Kin san bana son ƙarya ko? Menene dalilin da yasa zaki ɓoye min damuwarki? Kada ki manta yanzu ba ke kaɗai kike da iko da kanki ba. Ni ma nan ina da iko da ke. Saboda haka na cancanci ki sanar da ni damuwarki. Ni mijinki ne, ba zan taɓa son na ganki a cikin damuwa ba. Cike da lallashi ya ƙare maganar tasa. Me za ta faɗa masa? Ta ce masa Zaid ne ya kira ta a waya ko me? Ko kuma ta ce masa hawayen da take duk akan Zaid ne? Da gaske nake, ba komai. Na ɗaga wayar hannuna da kumfa shine ta suɓuce a hannuna ta faɗi. Tsintar kanta ta yi da bashi wannan amsar. Duk da cewar ƙarya ba ɗabi'ar ta ba ne, amma ya zama dole yau ta yi. Saboda sanar da shi gaskiyar lamarin da ya faru bashi da wani alkhairi, sai dai ma ransu ya sosu duka. Ajiyan zuciya ya sauke haɗe da jinjina kansa. Na ji, amma me yasa ki kuka? Ji ta yi gabanta ya faɗi, amma sai ta dake ta ce kuka nake saboda na fasa wayata. Ɗan guntun murmushi ya san ma bai gamsu ma da maganganunta ba, amma kuma ya zai yi tunda ta ɓoye masa gaskiya, ba zai tursasa mata dole dole sai ta faɗi ainihin dalilin da ke damunta ba. Saboda wayarki ta fashe kawai shine kike kuka? Har yanzu ne ke yarinya ce ƙarama Zara. Amma menene abun kuka? Idan kika ce na saya miki wata, kina ganin ma ba zan saya miki ba ne? Kanta ta jinjina alamar a'a. To in dai haka ne, me na kuka, tunda kin san zan sayi miki wata wadda ta fita? Ki taimaka, ki taimaki zuciyata, ki daina sa kanki a cikin damuwa, please, please. Ina son ki, bana son na ga wani abu ya ɓata ranki, kin ji? Raunannun idanuwanta ta ɗago ta kalle shi. Wannan magana daga cikin ƙahon zuciyarsa yake fitowa. Tabbas ita kanta ta gamsu da ƙaunar da doctor yake yi mata 100%. Ya cancanci ta sakar mai da farin ciki ne, ba wai akasin haka ba. To, ta saka mar da farin ciki ne ba ta sakar masa ba. Ta saka masa da farin ciki ne, ba wai akasin haka ba. Ki kwantar da hankalinki, gobe insha Allah na yi miki alƙawari za mu je da ke. Ki zaɓi irin wayar da kike so, shikenan ko? Shikenan, babu wani sauran baƙin ciki ba? Kanta ta ɗaga tana ɗan murmushi, kamar da gaske maganar waya ce a cikin ranta. Miƙewa ya faɗa toilet, tana jin saukar ruwa a ƙasa, ta sauke nauyin ajiyar zuciya. Ba ta son doctor ya san cewa zai ya fara bibiyar rayuwarta. Sumu sumu haka ta fice a falo. Tana zaune ta yi jugum, ya fito daga cikin ɗakin sanye yake da blue ɗin wando kalan nata. Sai dai nasa na maza ne, babu ado kamar nata. Sai kuma farar polo t-shirt. Murmushi ta yi, domin dai kuwa ya yi mata kyau sosai. Shi ma murmushi ya mata haɗe da kashe mata idanuwansa ɗaya. Ita da kanta ta zuba masa abinci, yana ci yana ta zuba mata santi, yana bata wasu labarai alamar santi, har bata san lokacin da tarin damuwar da ke cikin ranta suka hau mota suka ƙyalƙyale suka ware ba. Zai ne zaune a gaban dad ɗinsa, ya sunkuyar da kansa ƙasa, magana dad ɗin ke yi masa amma kuma kwata-kwata baya jin sa. Hankalinsa da tunaninsa sun yi nisa sosai wajen tunanin Zara. Muryarta da ya ji ɗazu shi ya ƙara rikita masa tunani, bai saurari dad ɗinsa ba. Lallai kuwa Zaid ya ɗauko babban al'amari, amma kuma wannan karan san ma ba zai lamunce masa ba, aure ne dole sai ya yi masa. A cikin satin nan mako ba ma za a je wani lokaci mai tsayi ba. Dad ya faɗi haka a cikin zuciyarsa. Zaid kuwa yana fita a ɗakin dad, direct motar sai ya shiga. Da gudun gaske ja motar ya fice daga cikin gidan nasu. Tafiya yake akan titi amma zuciyarsa ƙuna take masa, har wani ɗaci-ɗaci yake ji a maƙogoronsa. Wayarsa ce ta yi wani ɗan gajeren ƙara alamar shigowar saƙo, wato message. Da sauri ya ɗauki wayar ya duba, domin dai ko tun ɗazun dama saƙon yake jira. Adireshi ne na gidan da Zaran take aka turo masa. Wani mugun murmushi na ga yayi haɗe da ɗan dukan kan steering motar. Lallai dole zai cimma burinsa ko ta halin yaya kuwa. Faka motan yayi yana mai ƙare ma gaban gidan kallo, gida ne mai kyau da kuma aji.
Da gani ka san an kashe kuɗi wajen tsara gidan, amma Zaid da ke kishi ya cika masa zuciya san ma bai ga wani kyawun gidan ba, sai ma ji da ya tsani gidan. Idanuwansa ya tsaida akan tanƙamemen gate ɗin gidan tamkar wanda yake karanta wani abu. A hankali ya buɗe murfin motar tasa ya fito waje. Cikin takunsa na isa ya shiga takawa har zuwa wajen gate. Kar fa ka aikata wani abu. Tsayawa yana mai karewa gate ɗin kallo. Idan da zai bi son zuciyarsa ne, to tabbas da shiga cikin gidan zai yi. Amma kuma sai dai wata zuciyar tana gargaɗinsa da kar ya shiga cikin gidan fa, ba wai kuma dan yana jin tsoro ba, a'a, kawai dai yana mai tausayawa kansa ne. Ya san idan ya ga Zara dole sai ciwonsa ya sake motsawa. Duk da yanzu ma ba wani ciwon nasa ba ne ya kwanta sosai. Komawa ya yi cikin motar tasa ya zauna, haɗe da kifa kansa akan steering mota. Lumshe idanuwansa ya yi, sai dai kawai dai ga hawaye ne suna fitowa daga cikin idanuwansa. Kawai ya ji wai yau shi zai ke kuka akan mace. Lallai rayuwa juyawa take, gashi shi kam ta juya masa baya da saɓanin tunaninsa. Ƙarar motar da ya ji shi ya sanya shi ɗaga kansa ya kai kallonsa wajen gate ɗin gidan. Ko ba a faɗa masa ba ya san motar Ribal ce. Wai Dr. Sadiq ne Ribal ɗin nasa. Balle ma kuma ya gansa a cikin motar, wani irin abu ne ya zo ya tokare wa zuciyarsa. Baƙin ciki, haushi, takaici da kuma tsanar doctor ne duka suka bi suka haɗe masa waje guda. Ji yake kamar ya fita a cikin motar ya je ya shaƙo sa ko zai ji salama a cikin ransa. Har motar doctor ta shige cikin gida bai ɗauke idanuwansa akan gate ɗin ba. Da sauri ya rumtse idanuwansa lokacin da motar ta gama shigewa cikin gida aka kulle ƙofar gidan. Da ƙarfi ya danne lips ɗinsa haɗe da buga steering motar tasa. Yana ji yana gani wani zai yi masa iyaka da rayuwar Zaransa. Yanzu Allah ne kaɗai ma ya san shigarsa me zai yi mata. Wataƙila ma rungumo ta zai yi a jikin shi, wataƙila ma kuma har kiss sai ya yi mata. Wata zuciyar ta faɗa masa haka. Da sauri da ƙarfi ya shiga dukan steering motar yana mai jijjiga kansa. Ƙwaƙwalwarsa ba za ta iya ɗaukar masa wannan tashin hankali ba, ji yake komai na duniyar nan na juya masa. Allah ya sa dai abin da zuciyarsa ta faɗa masa nan ba haka ba ne zai kasance. Ba zai taɓa iya jurewa ba. Hannunsa ya ɗaura a daidai saitin zuciyarsa haɗe da sake rumtse idanuwansa. Zafi yake ji haɗe da zogi a cikin ƙirjinsa. Da ƙyar ya iya tada motar ya cillata akan titi a zafafe. Gudu sosai yake yi akan titi, babu ruwansa da waɗanda suke gabansa ko suke bayansa. Idanuwansa sun rufe sosai, ikon Allah ne kawai ya kawo shi gida. A maimakon ya wuce ɓangarensa sai ya wuce ɓangaren mom ɗinsa. Hajiya Safara'u ce tsaye a gaban dining table tana shirya abinci. Ba tare da sanin shigowarsa ba sai ji ta yi an rungumo ta ta baya. Ƙamshinsa kaɗai ta ji ta gane cewa tilon ɗanta ne. Mamaki ne tsantsa ya bayyana akan fuskarta, yaushe rabon Zaid ya zo ya rungumo ta haka. Kansa ya ɗaura akan wuyanta haɗe da sauƙi ajiyar zuciya, wani abu mai ɗumi-ɗumi ta ji yana sauka akan wuyanta. Ya sanya ta yi saurin juyowa ta zo gare shi. Ba ta yi mamakin ganinsa a haka ba, amma ƙwarai ta yi mamakin ganin yadda hawaye yake zuba daga cikin idanuwansa babu alamar ƙaƙƙautawa. Zaid, ta kira sunansa cike da tsananin mamaki haɗe da tashin hankali. Jajayen idanuwansa ya ɗago ya kalle ta haɗe da sake rungumo ta. Mom, na kasa jurewa, ba zan iya ba. Please ki cire min soyayyarta a cikin zuciyata. Ko da zan samu natsuwa na minti ɗaya a cikin ruhina, don Allah. Cikin matsananciyar rauni yake maganar, gaba ɗaya ya zama abin tausayi, ya dawo sai ka ce wani yaro ƙarami. A hankali mum take ta shafa bayan saɗe da jinjina kanta. Tabbas da a ce akwai yadda za ta yi da cirewa Zaid ɗin soyayyar Zara a cikin zuciyarsa, da kan ta raba shi da shi. Ba za ta iya jure ganin hawaye da kuma damuwar ɗan nata tilo ba. Kama shi ta yi suka zauna akan kujera, kansa ya ɗaura akan cinyarta yayin da ita kuma take shafa tarin sumar da ke kansa. Nakan ji ciwo a cikin zuciyata idan na ganka kana kuka Zaid. Ban san wani irin soyayya kake wa Zara ba, amma kuma ba ma da yadda za mu yi, Zara matar wani ce yanzu. Mum ta faɗi haka cike da lallashin. Mum, ki taimake ni, zafi nake ji a cikin zuciyata. Wayyo, yanzu kenan ba zan same ta ba, shikenan har abada sai dai na ƙare rayuwata haka babu ita. Ba zai yiwu ba mum. Da na sani tun farko da ban yaudare ta ba. Da na sani tun farko da na aure ta. Duk ni ne na jawa kaina, ni da kaina na haramtawa kaina ita. Na san da ban yi mata fyaɗe ba, da yanzu na same ta. Ni ne fa na yi mata fyaɗe mum. Me yasa ma na yi mata haka mum? Kai cona, yau na yi da na sanin yi mata fyaɗe da na yi fiye da koyaushe. Ya faɗi haka yana mai sake fashewa da kuka kamar yaro. Mamaki haɗi da ruɗani da kuma tsantsar kaɗuwa su suka bayyana akan fuskar mum. Kallonsa kawai take, zuciyarta na ta farfasa.
Kana da hankali ko zai fyaɗe fa kace? Anya ko ƙwaƙwalwarka bata fara taɓuwa ba? Anya kai ne kuwa? Sai yanzu ma ya tashi daga kan cinyarta. Baya da wani zaɓi wanda ya wuce ya faɗa mom ɗinsa gaskiya. Ban haukace ba mom, da gaske ne, ni ne na yi mata fyaɗe, ni ne na tozarta rayuwarta, ni ne nan na fara gurɓata mata rayuwa, ni na raba ta da farin ciki da duk wani jin daɗinta. Na rufe idanuwana a kanta. Nake ta mata hidima a lokacin da take tsananin buƙatar taimakona. Na yi mata fyaɗe mom, na biye wa son zuciyata, na san ban kyauta mata ba, amma kuma babu yadda zan yi, ni ne ya zama dole. Tas! Haka mom ta ɗauke shi da wani irin lafiyayyen mari, marin da ya matuƙar firgita shi ya daidaita tunaninsa. Tun da yake ya taso ya yi wayo, mahaifiyarsa bata taɓa sanya hannu ta mare shi har haka ba sai yau. Kai ko da tsawa mai ƙarfi ma bata taɓa yi masa ba. Bakinsa ya hangame haɗe da sanya hannuwansa kan ƙuncinsa. Inda ta mare shi ya riƙe yana kallonta, ita kan ma mamakin marin da ta yi masa take, sai dai kuma faranta a matuƙar ɓace yake. Ka yi mata fyaɗe ba? Ka cuce ni Zaid. Ban taɓa tunanin za ka iya aikata wannan rashin imani ga wata ‘ya mace ba a rayuwa. Me yasa? Me yasa? Idan aure kake so, me yasa baka yi ba? Ka wahalar da rayuwarka, ka wahalar da rayuwar 'yar mutane. Kai can wannan gurɓataccen halin naka. Tabbas yanzu na yadda alhaki ne kawai ke bibiyarka. Idan kuwa haka ne, to wallahi baka ga komai ba ma a rayuwarka. Ni ba azzaluma ba ce, kuma ba na zama inuwa ɗaya da mutum mai yin zalunci. Ban san zuciyarka ta yi tauri haka ba da har ma kake tunanin aurenta. Na yi da na sanin tura mahaifinka neman aurenta. Ashe kai macuci ne a gare ta, azzalumi. Ta ya kake tunanin za ta amince da kai? Kanta ta shiga girgizawa haɗe da juyawa ta nufi matattakalar da ke cikin falon, ranta a matuƙar ɓace. San ma ba ta son abin da zai ɗin ya aikata. Bata san abin da zai ɗin ya aikata ga Zaran ba ma kenan sai yanzu. Lallai da ita da kanta ma za ta ɗauka wa Zaran mataki akan zai ɗin. Babu ɓata lokaci. Kuma fa kun sani ba sai an faɗa muku ban, kuka ji ana ɗan shiru-shiru to kun san lokaci ne ya karbato ya zo kusa-kusa. To kuma ga shi dama ana ta min gargaɗi, wai lokacin da na ɗan yi wannan maganar da na ce wai 'yan mata, wai har da wani zuwa aka tare ni, 'yan mata ne, ai matan aure ne ya kamata su yi wani abu. To ai matan auren ƙanana su nake nufi, ba 'yan mata ne ake aurarwa su zama matan aure ba. To ke kan aikin girma an riga da an gama miki nasiha tun daga gida, ni kuma me dan faɗa miki? Sai dai miki fatan alkhairi. Saboda haka masu shiga daga ciki nake nufi, kuma na sake nanatawa. A sai an jima in mun haɗa littafi na gaba kwaji yadda abubuwan za su kasance. Lallai wannan ya haukace ya susuce, mahaifiyarsa yake faɗa ba ya ba wata fyaɗe wanda abun da mai ya kama da Allah fi sabilillahi.